Wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 5 wanda wani ɗan uwa ya tsokaci game da cin amana da yaudarar da wasu ma'auna suke yi ya ɗauki hankalina. Wato wata sabuwar musiba ce ta shigo ta tauye mudu, wacce Allah subhanahu wataala ya tanadin ta gomashin azaba ga duk wanda yake aikatawa. Ta yanda za a zo a ce ma farashin abin da za a auna maka yayi sauƙi, za ka ruɗu da arhar da za a yi maka, to amma ƙarshe ba za a yarda a baka kaɗan ba, sai dai ka siya da yawa. To amma kuma a wajen awon a nan ne sharrin yake faruwa. Wata murɗa-murɗa ce da badakala ta yadda za a siyan maka rabi a guda ba tare da ka sani ba. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu kalli wannan takaitaccen bidiyo mu saurari saƙon da ke ciki. Daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Za ga yadda ake ha'intanka, ake cutanka a gurin yadda ake auna maka. Daga yau in ka je gurin wanda zai auna maka abun awo, lalle ka tsaya ka lura da kyau, ka kalli yadda za a auna maka. Mu kalli wannan bidiyo insha Allah zuwa ƙarshe, zai maka amfani. Da kake yi, ka ji tsoron Allah in ka ga wannan saƙon namu, ka kiyaye dokar Allah madaukakin sarki, domin wallahi ba maganan wai kwarin azaba ya tabbata a gare ka ranar alkiyama. In tun a duniya Allah zai maka jarabawa, kai ta sana'an, kai ta fafutukan kana nema, Allah ya ɗaura maka bakin talauci, kai ta shan wahala domin ka kiyaye dokar Allah madaukakin sarki a ciki. Insha Allah dan uwa mai imani, za mu so ka gwada mana yanda lamarin yake, yanda wa'annan mutanen maha'inta suke ha'intan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suke auna musu mudu ba irin yanda ake so a auna mudu ba. Za mu so mu ga yanda auren yake. Ɗan uwa mai imani, ya tsarin awon mudun ne yake a cikin yadda mutanen suke yi? Za mu so ka ɗan gwada mana yadda abin yake. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Yawa.
Ni dai ɗan kasuwa ne, ina bin waɗannan kasuwanni wanda suke kewaye da Abuja, kamar irin su Madalla, Karmu, Gwagwa da sauran kasuwanni suke kewaye da mu. To so da yawa idan muka je muna sai da kaya, mutane suna kawo mana complain na matsalolin awo, su ce ba ma sa son siyan kaya in ba shago ba. Dalili kuwa saboda ana cutar da su, ana ha'intar da su. Idan mutum ya sai mudu 10, in ya koma gida yana ganin ya siya da babban mudu, mudun da ya fi nashi yawa girma. Amma in ya koma gida bai wuce samu mudu 6 ba ko mudu 7.
Gaskiya ne.
To don haka a taƙaice dai da na shiga sai na bincike na ga me ke kawo wannan abin, saboda wasu na tunanin kamar ana masu ko tsafi ne ko wani abu. To ba tsafi ba ne. Hikima ce ake yi wajen awon. Don haka duk wanda zai siya ya lura. Farko idan ka je zaka samu babban mudu ƙato, dan ya fi wannan nawa girma. Ya kai akalla gwangwani 10 ko 11 ma. Mu kuma a ka'idar wani awon da muke da shi a nan gwangwani 9 ne.
Gaskiya ne.
To idan suka tashi ka ce a baka mudu 2 ko 1 ma ba su saida maka, saboda za su saida maka farashi ne mai sauƙi. Amma duk da dai akwai matsalolin mutanenmu. Kai daga ganin wasu kayan aka ce maka wannan ga yanda yake, kai ka san cewa ma ya wuce haka. Yanzu kamar wannan shinkafa da nake saida ta 1700 ko 600, za su iya ba maka ita ma 400 haka ko 500.
Gaskiya ne.
Amma kuma rabin mudu za su sa maka.
Kai to.
To ganin haka kai kuma kana ganin ka samu sauƙi kuma katon mudu, sai ka je wajen su. Yayin da ka je a ce to mudu nawa kake so, in ka ce mudu 1 ko 2 ba a saida ba, sai ka kai mudu 5 abin da ya kai 10 don su ji daɗin yadda za su cutar da kai.
Gaskiya ne.
Da farko ga misali, ga mai awo nan ya zo siye. Za a ce buɗe leda. Dama sukan zuba ne mafi yawanci sun fi sawa ne a babban baho haka suke zuba, ba a baro ba, a baho irin baho na awo ko kuma a teburi, amma suna zuba da yawa ne da zaka sha'awa gani.
Gaskiya ne.
In suka tashi leda sai wanda suke zubawa.
Eh, kamar wannan kenan.
Kamar wannan leda tana akan kayan su.
Akan kayan haka an ajiye.
Tana akan kayan su. Amma a bayan kayan akwai wani abu da yake a ɓoye.
Na'am. Kamar haka.
Rabin mudu ne kamar haka, din ban da shi ne.
Yana cikin leda an ɓoye shi.
Yana cikin leda, an kulle shi a cikin leda, din kaka gani sai ga kamar leda ce.
Na'am.
Sai a ajiye shi a bayan leda haka, sai a rufe shi da leda.
Na'am.
Idan aka tashi ga dai mudu ƙato, to ga leda guda ɗaya. Malam, mudu nawa kake so? Mudu 10 yake so.
Na'am.
Za a yi maka awo mai kyau, gashi guda ɗaya.
Na farko kenan haka.
Na farko kenan.
Na'am.
Sai a ce gashi, sai a ajiye maka mudu, sai a ce to daga a ƙara ma leda.
Sai ka ce, sai ka ɗaga haka ko?
Sai ka ce daga a ƙara ma leda.
Na'am.
Yayin da aka ƙara maka leda haka, ɗaga malam.
Kana ɗagawa, eh.
Kana ɗaga, to gyara. Sanda zaka gyara da mudun sun aje shi, sai su ɗauko wani abu sai su riƙe shi haka.
Na'am, sai a ɗauko shi.
Eh, daga nan dama tun daga nan suke sa ni ban iya ba.
Eh, sai a ɗauko shi,
Amma dai zan kwatanta yadda suke yi.
Na'am.
Idan suka sa shi aka ba ka gani.
Eh.
To aka tashi aka ake yin awa.
Na'am.
A haka a kife.
Na'am.
Za a koma awo haka.
Na'am. Eh, haka dai kana ganin dai ba ka komai a ciki sai a juye maka.
ba. Komai kuma Kuma ba za a dawo maka da mudun ka a buɗe ba, sai a dawo shi a kife kamar haka.
A ƙara cakawa.
Sai a ƙara cakawa haka.
Ba za ka komai a ciki
maka awo mai kyau. A ƙara zuba maka Amma duk a matsayin rabin mudu ake sa.
A ƙara juyewa. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
A ƙara caka maka haka. Kana Ba za a yi a juya Yana kife, ba su ka Ba tsafi ba ne, haka suke yi.
Ma'ana mudun dai ba a juya shi. Yana kife. Saboda ba a so ga me ke ciki. Na'am.
Sai su ƙara haka.
Oh.
Sai su ci gaba da zuba.
La ilaha illallah.
Misali muƙaddara kai mudu 10.
Eh.
To shikenan sai a dawo da abin nan haka, sai a aje baka sani, sai a dawo da mudu haka. Kai dai ba gani ba.
La ilaha illallah.
So wannan yan uwa ba din ba ma son ku ba ne, kawai mun yi ne wannan shi babban so don ku gyara, ko ba gaskiya ba? Wassalamu alaikum.
To, ƴan uwa masu imani, kamar yadda kuka ga wannan bayanai da a gurin wannan bawan Allah, Allah madaukakin sarki muke roƙo ya saka masa da alkhairi.
Kuma lallai wallahi wannan masoyinku ne, kar ku ɗauka a matsayin makiyinku ne. Wallahi duk wanda zai ce maka ka gyara kayanka baya zama sauƙi maraba, in ji Hausawa. Kuma lallai in ka gyara, wallahi kai zaka ci riba ranar a nan duniya da kuma ranar alƙiyama. Ka samu zaman lafiya a nan duniya, ka ci halal ɗinka, ka koma ranar alƙiyama gurin Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya maraba da kai. Domin wallahi duk wanda ya kasance yana cin wa'innan irin wannan dukiyar, to wallahi tallahi babu shi ko Allah ya wasa masa, ya buɗe masa arzikin shi, yana samun dukiya da yawa, to wallahi jarabawa ce kafin zuwa wani lokaci, kafin da Allah madaukakin sarki zai kama mutum da hannunsa, wanda kuma kamun Allah, inna akhdahu la alimun shadid. Lalle kamun Allah kamu ne wanda ke mai ƙarfi kuma wanda yake mai raɗi. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya ba mu ikon kiyayewa, ya ba mu ikon gyarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ce uwa masu kallo, Allah muku rama, hakika wannan ɗaya ne daga cikin manyan laifuka wanda Allah subhanahu wataala ya haramta, kuma wannan yana daga cikin sababi na afkawar al'ummar mu a cikin musiba. Mutanen mu suna gayyatuwa kansu abin da zai cire musu albarka a cikin arziki, ya cire musu albarka a cikin lokaci, ya cire musu albarka a cikin dukiya, ya cire musu albarka cikin iyali, shine wato cin amana da yaudara da zambar cikin aminci. Hadisi ingantacce na Abdullahi dan Umar, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Maza Allah ce masu ciniki suna da zaɓin kulla ciniki ko warware shi gabanin su rabu. Maza Allah ce fa in bayyana wa sadaqa burika lahuma fi bai'ihima. In sun bayyana hakikan yadda kadara take ba tare ɓoye aibinta ba, sannan sun yi gaskiya ba tare da yaudara da zambar cikin aminci ba, za a saka musu albarka a cikin kasuwancinsu. Wa in kadaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Idan suka ƙarya kuma suka ɓoye hakikanin wato yadda wannan kadara take, suka ɓoye aibinta ko suka yi ƙarya suka ƙawata ta sama da yadda take, suka yaudar wani, to za a shafe albarkar wannan cinikin nasu. To fa ko da ka siyar da abin ka karɓi kuɗin, matuƙar an shafe albarka, wannan kuɗin da karɓa babu abin da za su janyo maka sai musibo da tashin hankali. Za su janyo maka rashin albarka a lafiyarka, rashin albarka a lokacinka, rashin albarka a abincinka, rashin albarka a dukiyarka, rashin albarka a iyalinka. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yadkhulul jannata jasadun ghudhiya bil haram. Dukkan jikin da ya ginu da haram ba zai shiga aljanna ba. Wanda yake daga hannu yana addu'a yana ya rab ya rab, manzo Allah ce fa anna yustajaba lahu, ta ina za a amsa masa? Wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa mashrabuhu haramun. Bayan abincin sa haram, tufar sa haram, ruwan shan sa haram, ta ina za a amsa masa? Kaga an cire albarka daga aikin sa, ta yanda in ma yayi Allah subhanahu wataala ba zai karɓa ba. An cire albarka daga iyalansa, ta yanda su ma hakan zai tasiri a kansu. Da haka tauye mudu yana ɗaya daga cikin manya-manyan sababba, yin ƙarya a ciniki yana ɗaya daga cikin manyan sababba, haka zalika yaudara da zambar cikin aminci da tsawwala al'umma wajen siyo musu da kayayyaki da farashi mai tsada bayan ka siye shi da arha, ta yadda zaka gallaza ka musguna al'umma, yana ɗaya daga cikin sababba na fushin Allah da rashin jin kan Allah ga bawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu rajulan samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza iqtada. Allah ya ji kan ya ji tausayin mutumin da yake da saukin kai idan zai siyar ko zai siya, ko mai saukin wa idza iqtada, ko mai saukin biyan bashi. Kenan mafhumul mukhalafa ya nuna wanda bashi da saukin kai a ciniki, wanda yake tsawala al'umma, Allah ba zai ji kansa ba, zai fada cikin fushi na Ubangiji subhanahu wata'ala. To wannan matsala ta tauyen mudu matsala ce da tuntuni dukkan musulmi sun san irin ukuba da tanadin da Allah ya wa masu yi. Allah na cewa wailul lil mutaffifin, azaba ta tabbata ga al-mutaffifun, waɗanda Allah ya fassara su da cewa alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yakhsirun. In su za su auna wa mutane sai su cika mudu, za su auna daga mutane, amma su za su auna wa da mutane sai su tauye mudu. Wannan ya hada da dukkan wasu haƙuƙuwa, kana so a cika maka haƙƙinka amma kai baka so ka cika wani, kamar da malamai suka ambata. Yan uwa musulmi, a sani cewa tauye mudu yana ɗaya daga cikin zaluntar musulmi wanda Allah ya haramta, kamar da cika mudu yana ɗaya daga cikin haƙƙin musulmi wanda Allah ya umarni da mu sauke. A hadisi ingantacce manzo Allah na cewa kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irdu. Gaba ɗaya musulmi ya haramta akan musulmi, dukiyarsa haramun ce ya tozarta, ko jininsa haramun ne ya zubar, dukiyarsa haramun ce ya tozarta, mutuncinsa haramun ne ya ainihin wato tozarta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana darajar wato dukiyar musulmi, ya haɗa ta da jini a cikin wannan hadisin, ya ce damuhu wa maluhu wa irduhu. Kaga kenan yanda zub da jinin musulmi haramun ne, to haka tozarta dukiyarsa haramun ne, cin mutuncinsa haramun ne. Haka zalika a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana so ya nuna mana girman haƙƙin musulmi da girman haƙƙin dukiyarsa da jininsa da mutuncinsa.
Sai ya saka su a cikin jerin abubuwa da mutane suke girmamawa, suke ganin yin laifi a cikin su tozarta alfarma waɗannan abubuwan ne yana janyo fushin Allah. Shine yin laifi a ranar yanka, haka zalika yin laifi a harami na Makka ko a cikin wata rana mai alfarma daga cikin manyan ranaku, misali a daren Lailatul Qadri. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum alaikum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi yawmikum hadha fi shahrikum hadha. Kamar haramcin wannan ranar taku a cikin wannan garin naku a wannan watan naku. Ma'ana kamar yadda mutum ya san cewa laifi ne ya je harami a lokacin ibada, hajji ko makamantan haka, lokacin ibada ya je ya zubda jinin wani a wajen ko ya aikata wani manyan laifi daga cikin laifuka. Allah yana cewa man yurid fihi bi ilhadin wa zulmin yuzuqhu min azabin alim. Wanda ya nufaci wato ɗakin Ka'aba da ilhadi da zalunci, zamu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Da wannan malamai suke cewa yin laifi a harami ya fi yin laifi a ko ina, zunubin yana janyo Allah ya linka azaba akan mutum. To kamar haka fa Allah subhanahu wataala ya tagomashin azaba ga wanda ya tozarta jinin musulmi, ya zubda jinin musulmi, ko tozarta dukiyarsa, ya ci dukiyarsa ba da haƙƙi ba, ko kuma ya zama masa da mutunci. To amma abin takaici a wannan lokacin mutane sun mayar da tozarta dukiyar yan uwansu, yaudarar su hanyar cin abinci. Mutane suna iya gina gida da haramun, su sai mota da haramun, su ɗinka sutura da haramun, har ma ta kai ta kawo a yanzu mutanenmu jira suke ka danka musu wata amana sai percentage. Percentage ɗin da suke yi percentage ne da baka san an yi ba, an yaudare ka, an karɓi kuɗinka, an siyo abu da arha, an gaya maka farashi mai tsada. Wannan yana cikin haramci. Allah ji kan babban malamin addinin musulunci Dr. Muhammadu Thani Umar Musa, ba dan ya mutu ba, yake cewa mutanen mu sun yi wata irin lalacewa a yanzu da ko kwatance mutum ya maka wai jira yake ka biya shi, saboda mutane sun zama yan gurguzu, sun zama yan jari hujja, babu abin da suke so irin kuɗi, babu abin da ke gaban su sai kuɗi, sun zama Abdul dinar, bayan kuɗi, ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da annabi ba, balle su yi domin su, sai dai su yi dan kuɗi. In kana da kuɗi za su yi da kai, in baka da kuɗi ba za su yi da kai ba. To ka kuwa idan Allah ya bamu da kuɗi mun shiga uku. Shi yasa ta dalilin kuɗi ake kashe-kashe, ake zub da jini, ake ƙona gidaje, ake tozarta mata, ake kashe yara ƙanana. Ƙasa ta ƙi zama lafiya saboda mutane sun ce kuɗi suke so, sun ce kuɗi su ne ababen neman yarda, ba Ubangiji mahaliccinsu ba, ba fiye halitta Annabi Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alaihi ba. Da wannan zamu fahimci dukkan bala'i ya samu al'ummar mu ne lokacin da suka tozarta magana Allah, suka tozarta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi watsi da karantarwa da tarbiyyar addinin musulunci, suka ɗauko ɗabi'u na Yahudawa da ɗabi'u na Maguzawa suka yafa a kai, suke rayuwa irin ta jahiliya, duk saboda nufin tara abin duniya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.